Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a labaran sashen Hausa daga nan Almansur TV. Idan yanzu ne kuka lalabo mu, za ku iya danna mu alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Almansur TV da muke gabatar muku da shirye-shirye kala daban-daban, labaran mu na ƙarshen mako wanda muka saba gabatar muku a daidai irin wannan lokaci. Suna na Mansur Sani, tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku. Da farko ga kanin labaran. Ƙungiyar 'yan kasuwa ta Maraɗi da ake kira da suna Amurdan ta yi bikin karrama ɗaya daga cikin mutane masu bayar da gudunmuwa a fannoni daban-daban a cikin wannan jiha ta Maraɗi, wato Dr. Abubakar Adamu Gwarzo, shugaban jami'ar Maryam Abacha University da ke jihar Maraɗi. Jami'ar Abubakar Ibrahim sun yi bikin karrama ɗaya daga cikin waɗanda suka zo rukuni na farko a gasar hikayata da sashen Hausa na gidan rediyon BBC ya shirya. Ɗaya daga cikin magada annabawa ya yi jan hankali ga al'umma irin yadda ya kamata a bi domin natsuwar zuciya a fannoni daban-daban domin samun sauƙi a zamantakewar rayuwa ta yau da kullum. To ga labaran bi da bi. Kamar yadda kuka ji a cikin kanunsu, a ranar Lahadin da ta gabata ne 28 ga watan Nuwamban 2021, ƙungiyar nan da ake kira da suna Amdarma ta shirya bikin karrama ɗaya daga cikin al'umma masu bayar da gudunmuwa a fannoni daban-daban a cikin wannan jiha ta Maraɗi, wato Dr. Adamu Abubakar Gwarzo, wanda ya kasance shugaban jami'ar Maryam Abacha University ne da ke nan a Maraɗi, ƙasar Nijar. Bikin da ya samu halartar al'ummar jihar ta Maraɗi, manya da yara, ɗaliban jami'a da dai sauransu. Dangance da haka, Almansur TV mun ziyarci wurin, ga kuma yanda bikin karramawar ya kasance. Ɗakin taro na jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo na jihar Maradi ya karɓi bakuntar bikin karrama haziki Profeso Dr. Adamu Abubakar Gwarzo, shugaban jami'ar Maryam Abacha da ke nan Maradi, ƙasar Nijar. Duba da yadda ƙungiyar tasu ta Adamu Abubakar Gwarzo take bayar da gudunmuwa a fannoni daban-daban, musamman ma abin da ya shafi ilimi. Hakan yasa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Alhaji Isuhu Yarima, wato Amdarma, ya shirya wannan taron biki domin karramawa ga Gwarzon don ƙara mashi ƙarfin gwiwa. Taron da ya samu halartar manyan gari na gargajiya da na zamani, ɗalibai na ƙasar ta Nijar da kuma na Najeriya, ya wakana a maraicen Lahadin 28 ga watan Disamban 2021. Dr. Adamu Abubakar Gwarzo ya jima yana bayar da gudunmuwa a ma'aikatan gwamnati na wannan jiha ta Maradi, inda a baya-bayan nan har da miƙa babbar motar da za ta rinka jigilar ɗaliban jami'a ta duk ɗan Kulodo. Ko me yasa baya gajiya da wannan ƙoƙari?
Irin wannan gudunmuwa yana da mahimmanci a ce 'yan kasuwanmu na Afirka, ba Nijar kawai ba da shugaban ɗalibai ya kira, har Najeriya, ya dace 'yan kasuwanmu su gane cewa taimakon gwamnati ya zama dole. Gwamnati kaɗai ba za ta iya ba. Ba wai za ka dinga tunani don kana biyan haraji kai na ruwanka da gwamnati, a'a. Idan ka taimaki ƙasa, kamar ka kawo zaman lafiya ne. Ina ma mutanen Maraɗi godiya, kuma Rekta Maraɗi ba wun za mu yi ƙoƙari za mu yi sanin partner na medicine da University of Maraɗi da pharmacy, za mu ga yadda za mu taimaki University Maraɗi.
Mai girma gwamnan jihar Maradi Sha'ibu Abubakar ya yi bayani game da ƙarfin alaƙar ƙasashen biyu da kuma kiran shi ga ɗalibai da magodiyar shi ga wannan ƙungiya ta Adamu Abubakar.
Duk nan wanda a wurin zamna wurin nan ya bai rasa ɗan uwa kowa ko ƙane ko uba ko uwa a Najeriya. Kenan duka mu abu guda ne. Duk 'yan makaranta ba bai da annanan ga ilimi ne ake koya muku, shine aka gudunmawa gare shi. To ilimi shine wani abu wanda duk ya komi. Adamu Abubakar, wagga foundation taka, Allah saka mata da alheri. Mun yi godiya da abun da kake yi.
Shi ma a nasa ɓangare, shugaban ƙungiyar ta Amdarma godiyar sai miƙa da kuma dalilin su na shirya wannan biki na karamci.
A wannan taro domin godiya ga mai girma Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo bisa irin ƙoƙarin da yake ma wannan ƙasa tamu mai albarka Maraɗi da ma ƙasarmu Nijar gabaki ɗaya. Abin da zan ce a taƙaice shine, da sunana na shugaban wannan ƙungiya da ake ce ma Amdarm, ƙungiya ce wadda take ta 'yan kasuwa ƙanana da masana'antun hannu. Mun yi wannan tunani ne na cewa ya kamata mu ba Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo takardar yabo da jinjina da abin da ake ce ma award.
Domin girmama shi da ƙara mai goyon baya game da ci gaban da ya kawo ma ilimi a wannan jiha tamu ta Maraɗi.
Tare da fatan Allah albarkaci wannan tafiya ya kare ƙasar Nijar da Najeriya. Jami'ar Abubakar Ibrahim ta jihar Maradi sun karrama ɗalibarsu da ake kira da suna na Aisha Hamisu, wacce ta zo sahu na biyu a cikin rukunin farko na gasar hikayata da sashen Hausa na gidan rediyon BBC ya saba shiryawa a kowace shekara. Inda a bana ɗalibar jami'ar ce ta samu damar sa'ar lashe wannan tukwiti, kamar da suka yi alkawari a makon da ya wuce a hirarsu da Almansur TV. Sun samu damar tabbatar da wannan niyya, inda ɗumbin ɗaliban da ma malaman suka taru domin karrama ɗalibar a karo na biyu a matsayin nuna mata ƙauna da kuma sauke wasu buƙatu waɗanda ya kamata a ce ta biya a wannan makaranta. Game da haka, Nusmatu Zabairu na ɗauke da ci gaban bayani a wannan rahoto.
Domin ƙara ƙarfafa gwiwa ga takwarar suna na Aisha Hamisu Abdullahi da ta zo ta biyu a gasar hikayata ta rado BBC Hausa a bana. Ɗimbin ɗaliban jami'ar Abubakar Ibrahim da ke Maraɗi ƙasar Nijar sun hallara da fifi domin taya ta murnar ƙara lambar karamci daga hukumar makarantar, saboda yadda Allah ya bata ikon ƙara fiddo sunan wannan makaranta. Bikin da ya wakana a Maritan Alhamis 2 ga watan 12 2021 a harabar ɗakin taron da ke tsakiyar jami'ar. Komi abokan karatun hazikar suke cewa game da haka?
Ina taya 'yar uwata Aisha murna akan wannan gasa da ta ci, Allah kuma ya samu abin albarka.
Gaskiya ba zan iya misalta farin ciki na da wannan abin da ya samu 'yar uwanmu wadda muke karatu tare da ita a wannan makarantar ba.
Na taya ta farin cikin wannan abin da ya faru. Allah ya sa mu abin albarka.
Abun farin ciki ne sosai a gefen wannan makaranta da kuma gaba ɗaya in tiya gaba ɗaya Nijar gaba ɗaya. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya bata wannan dama.
Gaskiya na yi farin ciki sosai matuƙa, wallahi mara misaltuwa ma sosai.
Nana Aisha 'yar asalin Maraɗi ce, kuma a cewarta ta shiga wannan gasa ne domin wakiltar jiharta da harshenta na Hausa. Ta yi godiya ga kowa da kowa, musamman shugabannin makarantarsu.
Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nufe ni da wannan nasara. Na zo ta bi a gasar da BBC Hausa suka sanya. Ina cikin farin ciki sosai da sosai a bisa wannan karrama ni da suka yi. Bayan da abin da zan ce musu sai dai in musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Baitin takardar karramawar da aka bata, hukumar makarantar mai zaman kanta ta yanke hukuncin ɗaukar nauyin karatun Nana Aisha har tsawon shekarun da za ta kammala.
Muna ma Allah godiya da ya ƙara ɗaukaka sunan wannan jami'a, sunanta ya kewaye duniya ta hanyar ɗalibai, ta hanyar malamai da kuma ta hanyar gudunmuwa wadda muke badawa a cikin al'umma, ba ma na jamhuriyar Nijar ba, al'umma na ta Afirka gaba ɗaya, domin muna da ɗalibai na jihohi sosai. Da sunan magabatan wannan jami'a muna godiya ga wannan taro, sannan muna kira ga ɗalibai, duk wani mai wata baiwa koya take ya gabatar da ita, in akwai gudunmuwa da jami'a za ta iya mishi, za ta iya mishi. Irin wa'anga matasan masu husa'a idan aka same su cikin unguwa ko cikin gari, muna fatan a tallafa musu, a kai su inda za a iya tallafa musu.
Tare da fatan sauran ɗalibai za su yi koyi da Nana Aisha wurin gwada baiwar da Allah ya ba su game da ɗaukaka harshen su na Hausa.
Ala kulli halin, a wurare daban-daban, tun daga masallatai, wuraren jama'a da sauran wurare na faɗakarwa, limammai, malamai da sauran masu faɗa aji kan jawo hankalin al'umma domin ɗora su bisa tafarki na gari a bisa hanyar da ta daidaita. A wannan zamani da ake fuskantar matsaloli kaloli daban-daban, wuta, yaƙe-yaƙe, fashi da makami da sauran abubuwa matara kama da haka. Ɗaya daga cikin limaman masallatan Juma'a na nan jihar Maradi da ya kira da suna Malam Awwal Garba ya mai da hankali ne a cikin maudu'in na faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi gyaran zuciya. Menene ma ya kamata al'umma su yi domin gyara zuciyarsu da sauran abubuwa matara kama da haka? Liman Awwal a wata ziyara da muka kai a masallacin Usman bin Affan na nan Maradi.
Abu guda, zuciya ce ta lalace. Daga inda zuciya ta lalace to komi mutum yayi. To don haka kawai tun da ita ce ta Ce an gane malati menene shine a kula da ita, a inganta ta. To don haka kawai yana cikin babban abin da ke inganta zuciya ta yi haske, a sada ta da ubangijinta. Ita kau sallah tsani ne, hanya ce da ke sa bawa ya samu kusanta ga Ubangiji. Da haka duk mai kula da sallah, ba ta haƙƙinta, yake yin ta dan Allah, yake yin ta yinda Annabi ya sallallahu alaihi wasallam, to zaka samu zuciyar shi ta inganta. Allah zai wanke ita ta zamanto ta inganta, ta yi kyau. A wayan da Allah subhanahu wataala ce inna salata tanha anil fashai wal munkar, tabbas sallah tana hani biskan alfasha da almunkari. To da haka wannan malatoci da ke gare mu cikin al'umma na kashe-kashe, na kashe mutane da kama su a ce sai an ba da kuɗin fansa, da wulakantar da mata, da wulakantar da ɗiya, da rishin kula da iyaye da saura, duk abin menene guda zuciya ce da ta lalace. To da haka kula da sallah saboda hanya ce daga cikin hanyoyi da ke sa a samu zuciya inganta, kuma mutum ya zamanto mai tausayi da rahama ga al'ummar shi.
To da wannan jawabi na Malam Awal Garba na masallacin Usman bin Affan, ko kuma in ce masallacin Murk kamar yadda ake kiran shi a nan jihar Maradi, muka kawo ƙarshen abubuwan da suka sauka fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A danna mu subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A madadin kowa da kowa, Mansur Sani ke cewa mu kasance lafiya.